Na abin da malamai suka tattauna a kai. To shi kamar yadda na sha faɗa, shi matsalan cin abincin Christmas ko cin abincin New Year ba matsala ce mai girma ba. Inda matsalar take, taya su murna. Kun fahimta? Domin cin abincinsu, wanda ya ci yana da dalilin cinsa, wanda ya ƙi ci yana da dalilin rashin cinsa. Amma inda ya fi hatsari, taya wanda yake bikin kafirci kafircinsa, taya shi murna. Idan baka taya shi murna ba, za a sifanta ka da mai tsatsauran ra'ayi da wanda baya son zaman lafiya. Wanda hakikanin gaskiya, dukkan mutumin da ya halatta ma mutane taya kafirai murnan sabuwar shekararsu da kuma murnan bikinsu ta Christmas, to ya jahilci addini. Komin girman wannan malami, ya jahilci addini. Domin taya Kirista happy Kirsimeti, kaman illar abin, inda zan baka misali, da za a koma kan abin da yake bikin kanshi, akan me yake bikin ne ba tukunna? Ba akan haihuwa Annabi Isa ba? Akan sa ne yake bikinsa. Shi kanshi a addininsa ma biɗa ce, ko ba haka ba? A cikin addinin nasa ma, kafin ma a zo zuwa ga babin musulunci, biɗa ce. Saboda akwai kiristocin da ba su yarda da wannan bikin da Kirsimeti ba, akwai su. Bare ma har a zo a yi batun maganan ya za a yi murna ko ba za a yi ba. Cikinsu ma akwai wanda suke inkarin wannan bikin. Sannan su a wajensu Annabi Isa ɗan Allah ne ko ɗan Maryam? Su ɗan Allah ne a wajensu. Da haka su yanzu suna bikin haihuwar wa? Ɗan Allah ne. Kai kuma sai ka zo saboda jahilcinka da rashin sanin addininka, ka zo kana taya su murna kan haihuwar ɗan Allah. Ba haka ba ne? Ai abin da kake yi bai da bambanci da ka ga mutum yana zina, ka ce yana taya ka murna, ka samu damar yin zina. Ko ka ga mutane suna auren jinsi, ka ga mace ta aure mace ko namiji ya auri namiji, sai ka je har gidan kana taya su murna, lalle happy marriage, ko ba haka ba? Yanzu wannan taya su murna abu ne mai kyau ko mara kyau? Mara kyau. Kaga ba za ka yi haka ba. To ya za a yi ka yarda cewa wancan bai da kyau kuma wannan ka yarda yana da kyau? Kuma Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wa taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Baya nufin rashin zaman lafiya ko zamantakewa mai kyau rashin taya su murna. Saboda ai su sun sani cewa ai baka yarda da wani abin da suke yi ba. To ya za a abin da baka yarda da shi ba kuma a lizamta maka cewa sai ka yi murna a kansa? Kaga idan ka yi murna akai, to ka yarda da shi kenan. Kuma a ƙa'ida ta addini, rida bil kufri kufr, yadda da kafirci kafirci. To saboda haka abin da yake bani mamaki shine ga rayuwar musulmi a yau, yadda shi kafirin ya riƙe. Duk da na ga wasu suna min comment, ina ganin comment ɗin wasu wai in daina ce musu kafirai. A su kiristocin ne suke yin comment suna cewa in daina ce musu kafirai. Wasu ba kafirai ba ne, su kiristoci ne. To su kiristocin, bari mu sassauta ko kuwa? To su kiristocin ba za su yadda su bar addininsu na kiristanci da taya kamar na akan addininka ba. Ba za su yadda ba. Ko da ko suna happy sallah, happy sallah, happy sallah, amma ba za su yadda su taya ka sallah ba. Ko ba haka ba ne? Ba su yadda su taya ka sallah ba, zai sallah ba. To shi yana da tsananin kishin addininsa, kuma yana da ɗaurin idan da zai gaya maka cewa addinin shi ya hana fa yayi kaza, addinin shi fa shi bai yarda da kaza ba, daga ba zai kaza saboda addinin shi ya hana kaza. Ba zai ji kunyin ya nuna ma kyamar addinin ka a fili ba, zai ji wannan kunyin ba. Amma kai kana jin kunyin ka nuna masa kyamar kafircinsa. Har a samu wasu malamai suna nuna waɗanda suke cewa haramun ne cewa masu tsauran ra'ayi. Kalmar da suke faɗa a cikin bikin nasu, kuma abin da suke bikin nasu, Allah fa da kansa ya faɗa, ya ce takadu samawat ya tafattarna minhu wa tanshaqqul ard, sai ce wa takhairul jibalu hatta, sai ce an da aulin rahmani mai walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani mai abda. Haka Allah ya faɗa.
Allah ya ce sama ta kusa ta kece, ƙasa ta kusa ta rugurguje, dutse sun kusa su faɗo su rugurguje, ba dan komai ba sai dan an ce Allah yana da ɗa. Allah ya ce ko bai kamace ni a ce ina da ɗa ba. Ko ba haka ba? To kai musulmin da ka yarda kuma kullum kana karanta qul huwallahu ahad, kuma sai aka zo aka kana celebrating in Christmas. Yanzu karanta qul huwallahu ahad ɗinka bai karyata ka ba? Yanzu wannan celebrating ɗin bai karyata faɗin qul huwallahu ahad ba? Ƙarya kake yi. Kuma ka zo ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ghairil maghdubi alaihim waladdallin, suwaye su din ne? Kuma kana celebrating nasu, kana taya su murna. Amma zaka ji musulmi na maka gatse na cewa sai mun yi masu tsatsauran ra'ayi. Muku irin wannan tsatsauran ra'ayin an shi muke so, saboda shi annabi ya dora ma akai. Annabi kai ka taba ji annabi ya taya su murna? Yau aka fara bikin, ka taba jin manzon Allah ya taya su murna? Wannan fa taya murnan wallahi yana iya fitar da kai daga musulunci. Wani zai iya ce maka to Christmas, eh to yanzu New Year ya zo, ai shekaran mu ne gaba ɗayan mu. Ƙarya kake yi, mu shekaran mu shekaran musulunci ne. Shekaran mu shekaran menene? Musulunci hijiriya. Za ga yadda musulmi ke zakalkalewa akan shekarun kafirci, baya zakalkalewa akan shekarun musulunci. Wala har a shiga shekaran musulunci a fita bai san an shiga ba, bai san an fita ba. Amma wannan fa ya sani zai taya su murna. Kuma wai da sunan me addini yake da gaske, kana munafintan kanka, kana yaudaran kanka. A ƙa'ida mu a addini an gina mu akan alwala wal bara. Daga cikin ƙa'ida ta tauhidi ma wanda yake ibada ne kamar yadda yake akwai alhubbu, akwai addu'a, akwai azrabh, yanka kenan. Addu'a ibada ce, yanka ibada ce, sannan akwai alhubbu ibada ce. Alwala wal bara ita ce ibada da ake magana ake, shine son mutane akan abin da suke yi daidai da kin su akan abin da suke ba daidai ba. Da ruwan akalan dangi, gayyar soɗi, wannan shi ake kira gayyar soɗi. Waya gayyace ka? Waya sa da kai? Waya kasa da kai? Bikin nan ba da su kake ba, su kira sunanka a ciki ba, ba sunanka a cikin bikin su. Amma kana ta tura mutane happy new year, happy new year, happy new year. Kai ka ce naku ne ma, naka ma ba maka yin haka. Mutane a yi hattara, gobe ne za a shiga sabuwar shekara. Haka kowa ya kame bakinsa. In sun baka abinci da naman kaji da naman zakaru, an gane, in baka ce ka kawo mun. In baka ce ka kawo mun. Kana iya cin kayanka. Allah ne ya sa mu dace. Wannan shine abin da yake a musulunci. Da haka ba ruwanka da wannan. Amma in sun baka kyauta kana iya karɓa. Ka karɓa ka ci, ka musu godiya. An fahimta? Amma ba ta maganan happy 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 happy, a ka gaishe su dai, sannun ku sannun ku, nagode nagode, Allah ya sa albarka, nagode nagode. Shikenan. Haka ya raba ka da su. Ko haka ba? Ka iya ɗauko kuɗi ka ba su ka ce to ga barka. Shi ma ta'awun ne alal ithmi wal udwan. Ba za ka ɗauka kika ba ka ce ga kuɗin, har ma kana kallon ma Kirista ka ce mishi Allah ina happy Christmas na kwana biyu ban ganka ba, ina wai har ne ma kake yi. Kai ba a nemi ka baka ba, kai har ne ma kake yi ba. Wancan saƙon da na sake na yi bayani lokacin na cikin mota na yi jawabi game da ranar Christmas ne. Da nake jawabi na ga wani yana kome yana cewa malam na jira ka, na jira ka ka bada fatawa baka ba da ba. Wallahi na kwashe girki fa yanzu malam. Dukka bi ya gama ya bar da ba gama magana ba, ya ce ya jira da ya jira da ya ji shiru. Shi da aka mai girki ya kwasa. To gaskiya maganan kenan. Wannan baya cikin wai nuna kiristocin kuma da suke bibiyan mu suke tunanin kamar wannan kyama ce, ba kyama bace. Tunda muna cin abincin ku, muna mu'amala da ku lafiya lau, ba ma zagin addinin ku. Wannan ne dai kun san mu muna da saɓani akan ku. Kai ma ka sani, Kirista ka sani cewa ni ban yarda cewa Annabi Isa dan Allah ba ne. Kai ma ka san wannan, ni na sani, kai ma ka sani. To dan me zaka zo ka lizinta min cewa sai na taya kamar na akan abin da ni ban yarda da shi ba? Sai kowa ya riƙe nashi. Wannan bai nuna cewa ba za mu ci gaba da mu'amala ba. Za mu ci gaba da mu'amala, amma a wannan dai ban saba, shikenan. Kowa ya riƙe nashi, ba shikenan ba? To dan me zaka cika cewa ana kinka ana kyamanka?
To Allah ta'ala ya samu dace. Ina faɗin wannan magana ne saboda na san Kiristocin da suke bibiyar da yawa, da Yahudawan da suke bibiyar mu, muna ganin comment nasu, muna ganin sakonninsu. Saboda haka wannan shine jawabin. Allah ta'ala ya shirye da mu.